بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، حق قدره ومقداره العظيم، صلى الله عليه وسلم. الله الله. Sallallahu alaihi wasallam. Bayaka.
محمد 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 محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
محمد وتلذذ بمحمد. يا إلهي يا ممجد باقيا في الكون سرمد، من تجلى بالمواهب والعطايا على محمد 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 محمد.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammad Abubakar, ahlan bikum.
باسم على المحلى المفضل قدر على
Malam Hamisu Umar,
الطهور قلب المجلى المخصص هو المحمد.
Malam Hamisu Umar, ahlan bikum. Malam Musa Tuga, Malam Musa Tuga, ahlan bikum. Ahlan, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci tare da ku, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tattauna yanzu insha Allah, waƙifa tare da 'yan uwanmu Wahabiyawa insha Allah.
أمينة فاض يا محمد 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 محمد.
M Aruf Baba, ahlan bikum. Malam M Aruf, ahlan bikum. Shehu Tijjani Ahmad, barka da shigowa, barkanku. Muhammad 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 sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Buhari mutum, ahlan bikum. Malam Sani Umar, ahlan bikum. Malam Tayyib Mu'azu, ahlan bikum. Sallallahu alaihi wasallam. Ahmad Ilyas, ahlan bikum, ahlan ahlan. Ga Hamisu Kyawu, ahlan bikum. Ruqaya, Ruqayya ne ko? Sai da Ruqayya, ahlan. Malam Bello Gali Muhammad, ahlan. Balanu, Malam Balanu, ahlan. Saidi Abdullahi Abdurrahman Ɗanlami, ahlan. Allah ya saka muku da alkhairi, ahlan. Barkanmu da wannan lokaci insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ahlan ahlan. Malam Mikael Abubakar, Malam Muhammad Saleh, ahlan. Muhammad Abubakar, ahlan dai insha Allah. Muhammad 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 sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda muka alkawarta insha Allah tabaraka wa ta'ala, muna da wani tattaunawa, gajeruwar tattaunawa, wiƙfa tare da wasu daga cikin 'yan uwa salafawa, wanda dai kullum ana filin gwagwarmaya ba a fasa ba. To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah as-sadiq alwadi amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina mika gaisuwa zuwa ga dukkan yan uwa wanda ba zai yi a kira sunan kowa da kowa ba, amma kullum bismihi wa laqabihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Kamar yadda kuka ga ɗazu yan uwa sun yi sanarwa cewa akwai karatu ƙarfe Ƙarfe 9:30 suka sa, wanda na ce dai su sa 10 ne ko 10:30, amma sai suka yi mistake wajen rubutawa, sai suka sa ƙarfe 9:30. To amma Allah bai kaddara ba, sai ƙarfe 10 za mu fara. Wannan karatu yana ɗaya daga cikin abubuwan da an daɗe ana samun cane na cane tsakanin su 'yan uwa 'yan izala da kuma abin da ya shafi 'yan uwa 'yan ɗariƙa. Duka an daɗe ana wannan gwagwarmaya, an jima sosai, kullum gwagwarmaya ya ƙi ƙarewa. Shin wanda ya rasu za a gan shi, za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su sun ce allambaran sun rantse ba za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mu kuma mun rantse mun ce lallai ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai yiwuwa. Kai ganin ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wanda ya mutu ma ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ganin sa abu ne mai yiwuwa. Mutum ya mutu, bayan ya mutu a gan shi, wannan abu ne wanda na farko ba mu muka tabbatar ba, ubangijin halittu tabaraka wa ta'ala, wanda shi da kansa ya halicci bayi, shi ya fara tabbatar mana cewan mutum na iya mutuwa, bayan ya mutu waɗanda ba su mutu ba suna rayuwar duniya kuma su gan shi. To idan wannan ya zamanto babu shakka wanda ya mutu za a iya ganinsa, to ban ga dalili ba, babu hikima cikin cewan ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba za a gan shi ba. Inkari kake Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iya sa a ga annabi Muhammadu ba? Inkari kake yi, ko kuma a'a Allah ne bai kai yayi wannan abun ba? Ba cewa aka yi wani ne zai yi ba, abin da ake faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala shi da ya yi halittan, ya yi rayuwan, ya yi mutuwan, shi ne zai ba da iko a ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. To wannan abu ya daɗe yana ba da ishkali a tsakanin yan uwa, wanda yanzu nake so mu ɗan tattauna. Dalilin da yasa zan yi wannan karatun, a wani basalafi shi ne ya kira ni, wanda yake nutsatsen mutum ƙwarai da gaske, nutsatse, na jima ban ga basalafi mai nutsuwa irinsa ba. Ya kira yake magana cewan shi gaskiya akwai masail da dama da na kawo su, nake kawo su tun daga abubuwan da muke a fejin Sarki Zaki ya karu, amma ishkalinsa guda ɗaya ko zuwa biyu da Allah shi mai sa ba zan iya yin haƙuri ba wajen taɓa su Ibn Taimiyya da sauransu da kaza, in yi haƙuri mana. Ya ce ai la in sabartum lahuwa khairul lissabirin, in kuka yi haƙuri shi yafi, a yanda ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. To mun da yi dariya haka da sauransu, don nutsatsen mutum ne. Ya ce kuma gaskiya shi bayi da ta'assubanci, in ya ga gaskiya in Allah ya yarda zai ɗauka. To a cikin ƙarshe matsalar da ya kawo, sai ya kawo wannan matsalar cewan shin mutum na iya rasuwa a gan shi? Kuma mu yanzu mun yi itikadi da gaske ne Maulan Mushu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan, to ta ya za a yi mutum ya rasu kuma a gan shi? To kaga duk da wajen tambayan kuskuren sa yanda ya ce ta ya za a yi mutum ya rasu, kaga yana sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daidai da kowa da kowa, wanda ya kamata manzo Allah ya zamanto hali ne istisna'iyya. To na mai ishara da wannan mas'alan cewan an tattauna ta tsakanin 'yan ɗariƙu tun da daɗewa. Na komar da shi kan karatuttukan Sheikh Munir, wanda na san Sheikh Munir Adam Koza ya yi karatuttuka tsakaninsa da shi da Musa Yusuf, sun tattauna. Bayan sun tattauna akan wannan mas'alan, kuma na tabbatar Sheikh Munir ya ba mas'alan haƙƙinta yanda ya dace, ya cashi mas'alan sosai, ya ba mas'alan haƙƙinta yanda ya dace, wanda ƙarshe ma bayan tattaunawan sai da ta kai aka je aka yi muƙabala a fejin Sarki Zaki, wanda muƙabalan nan tana nan, za a iya zuwa a je a nema ga waɗanda suke buƙatan ƙarin haske akan cewan da yiwuwan a ga annabi ko da yiwuwan a ga wanda ma ya mutu ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Lallai na mai ishara da wannan, amma na ce masa kuma Allah yadda kamar yadda alƙawari ya ce yana son ya ji daga bakina. To matsala ne mai faɗi, amma zan yi ƙoƙari in dunkule kaɗan a nan daga cikin ɗan ba da wasu bayanai. In na ba da wasu bayanai, sannan kuma sai a buɗe layi insha Allah tabaraka wa ta'ala, mai kira sai ya kira, kuma Allah ya sa wanda aka yi abin dan shi, wato kamar shi wanda ya tambayan zai ji, in ya ji kuma Allah ya ba mu daman faɗan gaskiya mu gamsar da shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, wahabiyawa, ku cire ƙiyayya da cewan in gaskiya ta zo in ba a bakin ba wahabiya ba ne ba za ku karɓa ba, kar ku yi haka. Maganar da zan gaya maka yanzu ayoyi ne rututu, wane ya mutu an gan shi, yawwa, hadisi rututu, su wane sun mutu an gansu, akwai su.
Daga ciki akwai wanda ma har ganin Ibn Taymiyya, daga littattafan Ibn Taymiyya shi ma mu ɗauko mu kawo. Ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka, tunda matsalar dama ina ka ce kai ba in ba malamin da ka yadda da shi ba ne, to Ibn Taymiyya zai iya gaya maka cewa ana iya ganin wanda ya mutu, a ji muryarsa, a yi magana da shi. Kwarai, Ibn Taymiyya ya faɗa wannan, ko shakka babu. Yanzu za mu karanta maka insha Allah in ka bi ma natsa. Dan haka abin da muke ƙoƙari mutanenmu dala an ce mun akwai wanda ya kira ni ya ce akan kalla wasu suna ta zagi. Nace to ai abin da suka iya kenan, ba su yi zagin, ba su yi zagin. Mu dai abin da muke faɗa a ilimance ne, inda wanda zai fito ya ce ƙarya muke yi ko abin da muka faɗa babu, to shikenan, wannan nan kan ka ci riba a kanmu. Amma fa in ba za ka iya kora abin da muka faɗa ba, ba za ka iya korewa ba, to ka zama abin tausayi a wajen mu, ka zama abin tausayi. Sai dai mu yi maka addu'an shari'a, Allah ya shirye ka in ya ga dama tabaraka wa ta'ala. Dan haka cewan an mutu, an mutu, wannan ba an mutum ya mutu an gan shi, wannan ba komai ba ne a gurin Allah. Wannan a cikin ikon Allah, wannan abun ba komai ba ne a cikin buwayar Allah tabaraka wa ta'ala, waɗannan abubuwan ba komai ba ne. To ala ayi halin, kafin mu je kan maganar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu fara daga kadiyar waye mutu aka gan shi, waye mutu aka gan shi. Dan ya kamata mutane su sani, in ana magana akan wannan abin, ana magana ne akan wasu ahwal istisna'iya, wasu halaye ne wanda ya kamata mutane su san akan wa suke magana. In Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai iya zuwa lahirar da ba wanda yake zuwa sai wanda ya mutu, manzon Allah ya je lahiran ya shiga aljanna, aljannar da ba wanda yake shiga sai wanda ya mutu, bisa abin da ka sani na sani. In ka ga mutum a ciki ya mutu ne ya shiga aljanna, in ka ga mutum a wuta ya mutu ne ya shiga wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwansa da ransa da jikinsa ya tashi tintin sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin aljanna, ya ga aljanna wanda sai in ka mutu zaka shiga. To ashe zaka iya ganewa mai irin wannan halin da zai iya shiga aljanna bai rasu ba ya ga aljanna, ba laifi ba ne kuma dan ya rasu a gan shi, tunda ya je gidan matattun yana raye. Ashe kuma ko ya rasu me za a iya ganin sa alaihi salatu wasalam, in fa an yi amfani da ilimi da hankali. Sai dai an sa ta'assubanci da wahabiyanci, to kuma wannan sai dai a yi haƙuri. Amma a ilimance ake magana, a lura. Don haka cikin Bukhari aka samu hadisi ingantacce, hadisin Sayyidina Bilal wanda Abu Huraira ya rawaito radiyallahu anhuma. Manzo Allah yake tambayan Sayyidina Bilal, me kake yi wanda na ga ka samu wani irin falala? Manzo Allah ya ce sami'tu duffana alayka fil janna, na ji karan takun takalminka a cikin aljanna. Allahu akbar! Manzo Allah ya shiga aljanna har ya ji karan takun takalmin Sayyidina Bilalu aljanna. Manzo Allah ya rasu ne ya shiga aljanna? Yana raye a gidan duniya ya je ya shiga tare da sahabbansa, yana nan. Ashe wannan mai irin halin zaka iya ganewa zai iya zuwa kuma a gan shi ko da bayan ya rasu. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, jama'a, me muka ɗauki mutuwa? Me ka ɗauki mutuwa? Mutuwa shikenan mutum ya mutu ka ɗauka ya ƙare, ya ƙare, fam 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 ya tafi? La, ba haka mutuwa take ba. Mutuwa abin da take ba ta nufin fana'i kulliyan, ka ƙare gaba ɗayanka. Ta'arifin mutuwa cikin sauƙi, intiqalun min darin ila darin, ƙaura ne daga wannan gidan zuwa gidan nan, shikenan. Ƙaura daga gidan duniya zuwa gidan lahira shine ta'arifin mutuwa, ba wani abu da ya wuce wannan. In ka je sai dai ka tarar da sakamakon aikinka, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Amma shine mutuwa, intiqalun min darin ila darin, ba yana nufin ka ƙare ba, ba yana nufin ka ƙare ba. Kuma a nan gashi za mu faɗa daga littattafai na su wahabiyan cewa ana samun communication tsakanin ruhin rayayyu da ruhin matattu. Allahu akbar! Daga littafinku Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim yayi kenan, su suka faɗa, har ma ya kawo cewan ga wasu su ruhin rayayyu ne suka sadu da ruhin Ibn Taymiyya, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, in ji Ibn al-Qayyim. Suka tambayi Ibn Taymiyya kuma ya ba su ansa. Shi ma Ibn Taymiyya ya faɗa a littafinsa cewa me matacce zaka iya ganin sa har ya zo ya baka kariya, yana cikin littafin. To ban ga dalilin da za a zo ana ta juyar da hankalin mutane ba bayan shari'a ta tabbatar da abu, saboda kawai gaba da sufaye da bayan Allah. Dan kai Allah bai yi wa shehinka arzikin gani ba, baka ga annabi ba, kai ma Allah bai maka arzikin gani ba, baka ga annabi ba, shi kenan ba a gani? Ƙarya ne, ana gani sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai sirrin ganin, shehunan mu suna da shi. Sharaɗinsa kawai sadakin sirrin imani, ka yi imani da ana gani. Wallahi in sun baka ka bi channel ɗin, wallahi sai ka gani.
Wallahi tallahi in sun baka sai ka gani. In ka ce ba a yi, zo ka yadda ana yi din, ka sa imani a baka aikin ka gwada ka je ka yi, wallahi sai ka gani, ƙaulan wahidan. To wannan shine tarihin mutuwa. To amma kar mu mance yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki akwai matattu wanda sun mutu, Allah ya ce kar ku kira su matattu. Idan mun duba cikin Suratul Baqara aya ta 154, Allah yana cewa wala taqulu, Bismillahir rahmanir rahim, wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat. Kar ku ce wa waɗanda aka kashe su a wajen yaƙi matattu. Allah ya ce kar ku kira su matattu. Bal ahya'un walakin la tash'urun. Rayayyu ne amma ku ne ba ku sani ba. Aha, wanda to shahidi aka ce karkace ya mutu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce rayayyu ne. Ashe gado Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce walakin la tash'uruna, kai ne baka sani ba, kawai baka sani ba, baka sani ba. Shahidi ma Allah ya ce kar ka kira shi batacce, to ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Idan an duba cikin Suratu Ali Imran aya ta 169, za a ga Allah yana cewa wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi, kar ku zaci waɗanda aka kashe su a wajen ɗaukaka kalmar Allah amwatan, matattu ne. Bal Allah ya ce ku bar wannan zancen, ba matattu ba ne, a haya'un inda rabbihim, rayayyu ne a gurin ubangijinsu, yurzaquna, ana azurta su. Allahu akbar. Shahidai Allah ya ce kar ka kira su matattu, rayayyu. To ya kuma shugaban shahidan wanda ya zo ya gwada musu falalan shahada, shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka dawo Qur'ani, kaga yanzu mun ja aya nawa? Na biyu ko? To Qur'aniyan, a Qur'anance, kai kanka ɗin nan da kake ganin ka a raye, sai da ka mutu sannan yanzu ka samu. Yanzu ni ɗin nan da nake wannan maganan, da a mace nake, sannan yanzu na rayu. Yanzu gani na da kuke, maganan da muke yi ɗin nan, ku da nake magana da ku, ku ma matattu ne, ku ma sai da kuka mutu tukunna na ganku. Ni ma sai da na mutu sannan kuka ganni yanzu. Ba in ji ni ba, in ji Allah. To ya za ka yi? Annabi ya mutu ba za a gan shi ba, to kai ma matacce ne kuma gashi ana ganin ka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. E, Qur'ani duk tawilin da za ka yi oho, bakin karara haka Allah ya faɗa. E, a je a duba cikin Suratul Baqara aya ta 28 a gani. Allah yana cewa kaifa takfuruna billahi, ta yaya za ku kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kuntum amwatan, da kun kasance matattu, fa ahayakum, sai Allah ya raya ku, summa yumitukum, sannan Allah zai zo ya kashe ku, summa yuhyikum, sannan ya raya ku, summa ilaihi turja'una, sannan kuma gurin Allah za a komar da ku. Kaga mutuwa biyu. Kuntum amwatan, Allah yana tambayan kafirai ya za ku kafirce wa kuntum amwatan? Kuma duk wannan ka'ida ce da take kan kowane dan adam. Da matattu ne ku, fa ahyakum, Allah ya samar da ku. Da bani nan ya samar da ni, da ina mace, da kana mace ya samar da kai. Qur'ani, kuntum amwatan, a mace kake, fa ahyakum, Allah ya raya ku. Sannan bayan ka gama iya rayuwanka Allah ya ce thumma yumitukum, sannan Allah zai kashe ku. Bayan ya kashe ku, mutuwar da zan zo na yi kai ma za ka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sannan kuma thumma yuhyikum, sai ya raya mu ranar tashin kiyama, thumma ilayhi turja'un. Tafaddal Qur'ani. Mu ne masu bin kitabu was sunna, ga kitabu. Mu ga biyayyanka da Alqur'ani. A nan ne za mu gane cewa kana bin kitabu was sunna ko baka bin kitabu was sunna. A nan ne za mu gane maganan gaskiya. Ba a dinga yi wa mutane dodorudo ba, ana maganan kitabu was sunna, lokacin da kitabu was sunna ya zo kuma sai a juya kitabu was sunna baya. A kar a yi haka. Ga kitabu din yana magana cewa kai kanka yanzu sai da ka mutu na ganka. Ashe manzo Allah in ya rasu za a gan shi alaihi salatu wassalam. To wannan zai ce a wannan ai duk falsafanci ne, tawili ne, kawo mana ƙararrayen da aka ce mutum ya mutu an gan shi a cikin Alƙur'ani, kawo mana. To shi ma gashi ƙarara zan kawo maka. Kai ba ma mutuwa ka mutu ba, zan kawo maka. Kun san kowa ittifaki shine halitta sifar Allah ce tabaraka wa ta'ala. Allah shine ya sifantu da halitta, shi ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicci sheyina, ya halicci sheyinka, ya halicci iyayena, ya halicci iyayenka. Tabaraka wa ta'ala ya halicci abin da na sani da wanda ban sani ba. Duk wani abu da ba shi ba halittansa ne tabaraka wa ta'ala. Duk wani abin da ba Allah ba, wannan abin halittan Allah ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba wai ka mutu a ganka ba, ya ɗauki wannan sifa ta halitta ɗin, a'ara sifatal takhliq li abdin min abidihi, ya ɗauki wannan sifan ya ba wani bawansa aro, ya ce zai yi halitta. Wannan bawan kuma ya halitta da izinin Allah, kuma halittan ta halittu. Sannan ya raya matacce da izinin Allah, mataccen ya tashi, Ya warkar da makaho da izinin Allah, makahon ya warke, ya warkar da kuturu da izinin Allah, kuturin ya warke, ya gaya maka me ka ci a cikinka da izinin Allah kuma ka samu daidai, kai har ya gaya maka me ka ajiye a gidanka. Ya raye matacce, ba ma raye matacce ba, har halitta yana yi. Alƙur'ani ga ba ilmance, ba wai hayaniya ba, ba shirme ba ka yi ta kaza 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 a alƙur'ani, sai dai in zaka bar alƙur'ani. Idan an je a duba Suratul Baqara, za a ga aya ta 49, za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan Annabi Isa. Bismillahir rahmanir rahim. A ji ayan da kyau. Wa rasulan ila bani Isra'ila. Annabi Isa, Allah ya ce mun aiko shi manzo ne, annabi ne, dan aikanmu ne zuwa ga bani Isra'ila. Anni, Annabi Isa ya ce musu, qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daga wajen Ubangijinku, mu'jizozi, in ji Annabi Isa. Ya ce daga cikin ayoyin da na zo da shi, anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah. Annabi Isa ya ce zan ɗauki taɓo in kwaɓa shi, in na kwaɓa shi in yi shi kaman sifan tsuntsu, in hura mai iska, in na hura mai iska ya zamanto sura, sai ya zamanto asalin tsuntsu. A khuluqu, zan halitta. Aha, tafaddal. Annabi Isa yana halitta. Gashi haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ballantana mutum ya mutu a gan shi, a halitta ma yake yi. A khuluqu lakum min ad-dini, zan halitta muku daga tabo, ka hay'ati ɗairi, kaman sifan tsuntsu, fa anfukhu fihi, in hura rai a jikinsa, in na hura masa rai, fa yakunu tsairan bi iznillah, sai ya zamanto tsuntsu da izinin Allah. Annabi Isa ya ce kai, wa ubri'ul akmaha, ina warkar da al akmaha makahu, wal abrasa, ina warkar da kuturta, kuturu, wa uhyil mauta bi idhnillahi, ina raya matacce da izinin Allah. Aha, mataccen da Annabi Isa ya raya, kuma ya raya din, idan ya raya wannan mataccen ya mutu, Annabi Isa ya raya shi, ya taso ya dawo gidan duniya. Ashe an ga wanda ya mutu ko ba gani ba? An gani. Wa uhyil mauta bi iznillah, ina raya matacce da izinin Allah. Kai ya ce wa unabbiukum bima ta'kuluna, zan iya ba ku labarin abin da kuka ci yanzu, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka ɓoye a cikin gidanku. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum muminina. Wannan aya ne a gare ku in kun zamanto muminai. Kaman a nan ana gaya wa habiya ba a ganin annabi, a'a, ganin annabi aya ne amma an kai mumini ne. Kamar yadda Annabi Isa ya raya matacce aka gan shi, to Allah zai iya raya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya gan shi, amma fa sai in kai mumini ne. Ba a ganin annabi, to me yasa aka ga wanda ba annabi ba, Annabi Isa ya raya wani? Ka ce ba na ganin annabi, na'am, mun karɓa, kai ba ka gani, amma kar ka ce wasu ba sa gani. A'a, baka da kuɗi a gidanka, baka da shi a bankaɗan filanka, ba za ka zo ka ce mutane kowa talaka ba ne. A kai ne talaka, saboda baka da shi sai ka yi haƙuri. Alƙur'ani wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wani zai ce to ai Annabi Isa a nan ya raya matacce, in ya raya matacce ya gan shi. To mu ƙara komawa cikin Baƙara, 'yan uwa, mu tafi cikin Baƙara mu ji wanda Allah ya kashe shi ɗin, sai da ya yi shekara 100 a mace a Alƙur'ani, sai da ya yi shekara 100 a mace. Bayan ya yi shekara 100 a mace sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga shi. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga shi sannan mutane suka gan shi a cikin Alƙur'ani, ba Jawahirul Ma'ani ba, a cikin Alƙur'ani. Ina ba wahabi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kaman dai wanda marra ala qaryatin, ya zo shigewa cikin wata alƙarya, ana magana akan Uzair, wa hiya khawiyatun ala urushiha, wannan alƙaryar malam ta rushe, ta gama rugujewa, gidajensa sun daddage wannan alƙaryan. Ƙala, da ya ga yanda garin ya mutu ba kowa, ƙala sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu Allah zai iya raya wannan garin bayan da ta mutu, mutanen garin duk sun mutu. Yana faɗan haka, fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi shekara 100, ya kashe shi, ya mutu a gurin. Allah ya kashe shi tsawon shekara 100. Bayan ya yi shekara 100, thumma ba'athahu, sai Allah ya tashe shi bayan ya yi shekara 100. Ƙala sai ya ce kam labista, Allah ya tambaye shi, ka san tsawon yaushe kake zaune a nan gurin? Ƙala ya ce labistu yauman au ba da yaumin, a ai abin da na zauna kawai kwana ɗaya ne ko kuma yini, yake gaya Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙala sai Allah ya ce masa Bal labista mi'ata amin, tsawon shekara 100 kana zaune a nan, amma fanzur ila da'amika wa sharabika, kalli abincinka da ruwan shanka, lam yatasanna, basu gurɓace ba, basu lalace ba, basu riɓe ba. Wanzur ila himarika, ka kalli jakinka, walinaj'alaka ayatan linnasi, kai za mu mai da kai ka zamanto aya wa mutane, aya wa masu cewa manzon Allah ba za a iya ganin sa ba bayan ya rasu. Eh, to ga Uzairi ya mutu, Allah ya ce shekaransa 100 sannan muka tashe shi. Wala naj'alaka ayatan, mu mai da kai aya linnasi wa mutane. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanzur, ka duba, ilal idhami, kasusuwan jakin kan nan, kaifa nunshizu ta yanda za mu jera ta mu dora wani kan wani, thumma naksu halahaman, mu lulluɓe ta da lama. Falamma ta bayyana lahu, bayan ya ga Allah ya masa wannan abin ya mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe shi, abincinsa bai ɓaci ba, ruwan shansa bai ɓaci ba, jakinsa yana kallo sauran ƙashushuwa, aka haɗa ƙashushuwan aka lulluɓe jakin da nama. Sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na san Allah mai iko ne akan komai. Aha, na san Allah mai iko ne akan komai. To kai ba wahabi ya tambaya, kana inkarin Allah ba zai iya sawa a ga manzon Allah bane? Allah bai da ikon haka? Shi kake musu ko me kake musu? Gashi yana ce alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, yanzu kan na san Allah mai iko ne akan komai. To bayan wannan shi ma a cikin Alƙur'anin mu tafi Suratul Baqara, akwai wanda ya mutu din aka ƙara ganin sa. Mu tafi Banu Isra'ila, lokacin da aka zo aka kashe wani a cikin su, da aka kashe wani a cikin su suka rasa yanda za su yi, ya za a yi a gano wanda ya yi wannan kisan. Allah ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, faddaratun fiya, aka yi ta kai kamu wa ya kashe, ba a san wanda ya kashe wannan ran ba. Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah zai fito da wanda zai fito da abin da kuke boyewa. Fa qul nadribuhu bi ba'dihha, Allah ya ce ku ɗauki sashin naman wannan saniyan ku bigi wannan mamacin da naman saniyan nan, suna dukansa kawai sai mamaci ya tashi. Aha, mamaci ya tashi bayan ya mutu ya tashi, suka ganshi suka yi magana da shi, har ya ce wane ne ya kashe ni? Allah ya ce to kun ga yadda muka raya wannan mamacin ya mutu muka tashe shi kuka gan shi yayi magana. Allah ya ce kadhalika yuhyillahu al-mauta, haka Allah yake raya matattu, wa yurikum ayatihi la'allakum taqiluna, Allah yana gwada muku ayoyinsa ne don ku zamanto masu hankali. Yan izala, in ka ga an ce an ga annabi, Allah yana gwada maka ayarsa ce, buwayarsa ce, ƙudurarsa ce don ka zamanto cikin masu hankali. Amma kuma kash, Banu Isra'ila, idala kar ku zamanto irin Banu Isra'ila, domin Allah ya ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika, sai zuciyarku ta bushe bayan haka, bayan mun nuna muku yadda muke rayar da matacce, kuma yin izala zuciyarku ta buce, fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, sai ta zamanto kaman dutse wajen tauri, kai tafi dutse ma wajen tauri. Hadisi ya tabbata a Bukhari, gashi annabi ya ce wanda ya ganni a mafarki zai ganni a faɗake. Oh, ƙarya ne, yana ganin annabi aljani ya gani, shedan ya gani. Kaga zuciya ta bushe, fahiya kal hijarati aw shaddu qaswa, aw shaddu qaswa. To wannan in an ji wannan, bayan wannan yan uwa, wanda hujjoji ne wanda da suke daga cikin Alƙur'ani, wannan ba daga cikin Jawahirul Ma'ani muke kawowa ba. Sannan kuma za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya wa Banu Isra'ila, yake ce muci cikin Suratul Baqara din, wa iz qultum ya Musa lan numina laka hatta nara Allah jahratan. Ku tuna lokacin da kuka ce Annabi Musa ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ƙuru da ƙuru. Fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, tsawa ta zo ta kama ku rub, ta rufsa da ku. Allah ya ce rufsa, tsawa ta zo ta rufsa da ku. Allah ya ce bayan tsawa ta kashe ku, thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya ce sai muka tashe ku bayan da kun mutu. Aha, sun mutu aka tashe su, la'allakum tashkurun. To waɗannan da ma waɗansu su ga sunan da yawa ayoyi, za mu iya barin ayoyin akan haka, amma dai wannan me ya bayyana mana? Ya bayyana mana cewa mutum zai iya mutuwa a gansa. In ji Shehu Tijjani a'a, in ji Shehu Ibrahim a'a, in ji malamanmu suka ce a'a, in ji wa? In ji Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙaryata ka ƙaryata Allah in ka isa, wanda duk ya isa ya ƙaryata Allah. Wannan shine magana ta gaskiya, magana ake ta ilimi, ba magana ta hayaniya ko ta zage-zage ko na cin mutunci ko na kaza ba. Ƙur'ani na jawo. Ka ce kai mu dai ba ruwanmu da bid'a, mu 'yan bin sunna ne. To 'yan bin sunna ga sunna, ga mu 'yan bin alkitabu wa sunna ne, ga alkitabu. Saura mi? Saura sunna. To za mu ji.
Har shi ɗan bin sunna ne da alkitabu da sunna ala fahmi salafis salih. To shikenan, ala fahmi salafis salih ko? To za mu kawo maka salafis salih ɗinka, mun san Ibnu Taymiyya ne, za mu kawo maka shi, za mu kawo maka shi. Da haka dan Allah mu ji tsoron Allah. A kai dan uwa da kai tambaya, wanda ya mutu ana iya ganin sa, ana iya ganin sa. Bina'an ala zalika annabi zai yi a gan shi, zai yi a gan shi sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ba zai yi ba, shedan ya gani, kai ne shedan, kai ne shedan. Annabi Muhammadu aka gani alaihi salatu wassalam. To bayan mun ji wannan, yan uwa, bayan mun ji wannan, yanzu za mu tafi cikin sunna mu gani, shin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya ga wasu matattu, annabawan da suka shige, wanda suka rasu an gansu? Annabawa waɗanda suka shige suka shuɗe, shin an ga waɗannan annabawan ko ba a gansu ba? Waɗannan annabawa an gansu ko ba a gansu ba? Idan an gansu, kaga shi kenan. In an ga waɗannan annabawa, kaga shi kenan, kai ma baka da bakin ta cewa, sai dai ka yi haƙuri. Waɗannan annabawa an gansu, karka ce ba a gani. Bari mu gani, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa ko bai ga annabawa ba? To mun ji kitabu ko? To mu tafi sunna, mu tafi cikin Muslim. Mu je cikin Muslim mu ji mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Hadisi daga Abu Huraira. Qala sayyidina Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Anan ne za a gane mumini da ahlus sunna, anan ne za a gane mumini da ahlus sunna. Na kawo aya, na kawo hadisi. In babu aya ce babu, in babu hadisin ce babu. In ƙarya nake fito ka faɗa. Ba daga Jawahirul Ma'ani na ɗebo ba, ba daga Jawahirul Ma'ani na ɗebo ba, yawwa, ba daga Jawahirul Ma'ani na ɗebo ba. In akwai ka ce akwai, in babu ma mu ji. An Abi Huraira, wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i. Manzo Allah ya ce kawai sai na tsinci kaina fi jama'atin min al-anbiya'i, cikin wasu taron jama'a na annabawa. Allahu akbar! Ba mafarki ba, ido da ido. Annabawan da wasu sun yi shekara 1000 tsakaninsu da manzan Allah, manzan Allah kawai he ya gansa, gashi ga su cikin Sahihu Muslim. Ba za a ga annabi ba, wanda ya mutu ba a ganin sa, manzan Allah ya ga annabawa. Wa qad ra'aytuni, na tsinci kaina, na ganni, fi jama'atin min al-anbiya'i, a cikin taron jama'an annabawa. Manzo Allah sai ya lissafa maka annabawan ma da ya gani. Yace na farko, fa iza Musa qa'imun yusalli, kawai sai na ga annabi Musa, ga annabi Musa yana tsaye yana sallah. Annabi Musa da ya rasu ɗin nan shi dai manzon Allah ya gan shi qa'imun yusalli, yana tsaye yana sallah. Fa iza rajulun, manzon Allah ya ce sai ga wani mutum darbun, wanda shi ba siriri ba, ba lukuti ba, shi jikinsa sifansa daidai gwargwado. Ja'adun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin yana da karangiyar gashi, wasu kuma suka ce yana da karangiyan jiki. Yace ka annahu min rijali shanu'a, wannan mutumin kai kace ya zo ne daga rijali shanu'a, mutanen Yaman, yankin Yaman. Yace bayan na ga annabi Musa, wa idza Isa ibn Maryama alaihi salam, kawai sai na ƙara ganin annabi Isa dan Maryamu alaihi salam, qa'imun yusalli, shi ma yana tsaye yana sallah. Yace aqrabun nasi bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi. Yace wanda ya fi kama da annabi Isa a cikin sahabbai na, inji manzo Allah, ya ce shine Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi. Yace shine in ka gan shi zaka gan shi kaman annabi Isa. Yace kai ba su kadai na gani ba, wa idza Ibrahimu alaihi salam qa'imun yusalli, sai na ga annabi Ibrahim shi ma gashi yana tsaye yana sallah, abul anbiya'i. Duk wannan sun rasu, manzon Allah ya gansu. Manzon Allah ya ce ashbahun nasi bihi, wanda ya fi kama da annabi Ibrahim, sahibukum, ni manzon Allah mai gidanku mai magana, ni na fi kama da annabi Ibrahim. Ya ni nafsahu, manzon Allah yana nufin kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace fahanatis salatu, ana cikin haka sai lokacin sallah yayi, fa ammamtuhum, sai na shiga gaba na yi musu limanci, na yi wa annabawa limanci. Allahu akbar! Me neman gaskiya yanzu ya samu ko bai samu ba? Kitabu wa sunna gashi, Alqur'ani ya tabbatar an gama tacci, hadisi ya tabbatar ga annabi ya ga annabawa sun yi sallah, ya yi sallah tare da su. To yaya? In dai gaskiya zaka bi ka samu, sai dai in shedananci zaka bi kuma wannan ya rage maka, ya rage maka. Amma in gaskiya kake so to gashi hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ammamtuhum. Shine Maulana Shehu Yusuf Nabahani radiyallahu anhu yake cewa ko Ya ce lamma atal baital muqaddasa ja'u salla bihim wa humu ladaihi wila'u kana al Imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima sallallahu alaihi wasallam al anbiya'u jami'uhum ahya'u. In ji Shehu Yusuf Nabhani, annabawa dukkan su rayayyu ne. Lamma atal baital muqaddasa ja'u, da manzo Allah ya zo al baitul maqdis, annabawa duk sun zo. Salla bihim wa humu ladaihi wila'u, manzo Allah ya shige gaba ya musu sallah, annabawa suna bin bayan manzo Allah. Kana al Imamu wa kulluhum ma'muma, manzo Allah shine liman su, annabawa su ne mamun su. Sallu alaihi wa sallimu taslima. To an ji wannan, mun samu sunna na ɗaya ko? To hadisi na biyu wanda al'imamu Ahmad ya rawaito cikin juzu'i na 4, hadisi wanda yake shafi na 167. Al'imamu Ahmad yake cewa hadisin nan daga Ibnu Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana karfafan hadisin can na Muslim, ko na Muslim ya karfafi wannan. Qala sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce falamma da khalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam almasjida, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallacin almasjid al-aqsa, masallacin Qudus. Allah ya ba mu, Allah ya hararo mana Qudus albarka annabi, Allah ya kwato ta daga hannun wannan azzaluman Yahudawa, Allah ya ba mu lokacin da za mu je wannan guri mai sallah albarkan annabi, Allah ya faranta wa musulmai rai da hanyar kwato masallacin Qudus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga wannan masallaci, qama yusalli, manzo Allah sai ya tashi yana sallah. Faltafata, manzo Allah yana juyawa, ya juya haka, da ya juya sai ya dawo da kansa, sun maltafata sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara juyawa sallallahu alaihi wasallam. Ya juya haka na farko sai ya ga kaman wasu mutane a bayansa, sai ya ƙara juyawa, in ji sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce fa'izan nabiyuna ajma'una yusalluna ma'ahu, sai ga duk annabawan Allah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana suna bin annabi Muhammadu sallah. To in ka zo ka ce dan uwa ba a ganin wanda ya mutu, waɗannan ba su rasu ba aka gansu, manzon Allah ya gansu. To me zai hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a gan shi? Annabawa ƴan uwansa sun rasu an gansu, ya gansu, me zai hana shi ya rasu a gan shi? Kawai baka gani, kai baka gani, amma kar kai inkari wa waɗanda suke gani. A fahimci wannan jama'a, wannan Qur'ani da sunna muke kawo. Wannan ba na maganan ma ba na so in kawo maganan malami ko ɗaya na cewa ana ganin annabi daga cikin malamanmu, duk na ajiye a gefe, ko ɗaya ba zan kawo ba, duk na ajiye su a gefe. To idan an ji wannan, bayan mun ji wannan, yanzu za ku ji cewan ga Ibnu Taimiyya, wanda a gurguje nake son yi sai in buɗe layi, ba na son na shige awa ɗaya insha Allah ban buɗe layi ba. Ga Ibnu Taimiyya, abin da zai ba ku mamaki, yakan kawo, yana daga cikin waɗanda suka assasa musu ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a gani, ba a gani. To bari ku ji abin mamaki. Ibnu Taimiyya a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim, juz'i na 2, shafi na 254, ya faɗa ya ce akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Harra, lokacin da Yazidu dan Muawiya la'anatullahi alaihi, Yazidu din Allah ya tsine masa albarka shi Yazidu amin, ya je Madina, ya babbake Madina, ya sa aka yi yaƙi, aka yi wa mata fyaɗe, aka kakkashe mutane a cikin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ake kira da waqatul Harra. To wannan lokacin yaƙin da ya zama na babu kowa, Ibnu Taymiyya ya kawo ya ce ga wani daga cikin sabon manzon Allah yana jin kiran sallah daga cikin kabarin manzon Allah, kuma cikin masallacin ba kowa, ma'ana manzon Allah ne ke kiran sallah. Kaga an ji maganan matacce. In ka ce annabi ya mutu ba a jin maganarsa ba a komai, gashi Ibnu Taymiyya ya kawo kuma ya ce abin ingantacce ne, ko bai inganta ba shi ya inganta. A je a duba lokacin da ya taso yana magana akan cewan kar a riki kabarin manzon Allah, Allahumma la taj'al qabri idan ko wathanan yu'bad, Allah kar ka mai da kabari na abin da za a dinga bauta, in ji manzon Allah. Ibn Taymiyya yana magana akan wannan babin, yana kawo abubuwansa akan ziyara, sai ya ce fa hadhihi asaru, waɗannan hadisai da muka kawo, idza dummat ila ma qaddamna min al-asari, idan aka hada su da abin da muka gabatar na hadisai, ulima za a san kaifa kana halus salaf fi hadhal babi, yaya halin salaf ya kasance a wannan babin, Wa anna ma alaihi kasirun min al-khalaf fi dhalika, kuma za a gane meye halin waɗanda suka zo bayan salaf, yaya halin su yake a wannan ɓangaren cewa ana ziyarar manzon Allah ko ba ziyararsa, min al-munkarati, na abubuwan da aka kawo na munkarai inda hum a gurin su. Sai Ibnu Taymiyya bayan ya gama wannan, to ku ji yan uwa me ya ce. Ibnu Taymiyya sai ya ce wala yadkhulu fi hadha babi, amma fa batun ziyara da muka yi ɗin nan da cewan kabarin manzo Allah ba a ɗaukan sa a mazaunin idun ko wasanun yu'bad, ya ce wala yadkhulu fi hadha babi, ba zai shiga cikin wannan babi ba. Ma yurwa, abin da ake rawaitowa, min anna qauman, cewan wasu mutane, sami'u radda salama min kabarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sun je kabarin manzon Allah suka ce assalamu alayka ya rasulullah, suna faɗa sai suka ji manzon Allah ya mayar musu da sallama, ya ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ji Ibnu Taymiyya, in ji Ibnu Taymiyya. Gashi ba a gani ba a ji, gashi sami urar da sala, ya ce abin da muke ƙoƙarin faɗi mu kore a can baya, wannan ba zai shiga ba. Wasu mutane sun zo kabarin manzon Allah sun yi sallama, sami urar da salama min kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, au quburi gairihi min salihin, kai ba kabarin annabi ba ma, ko kaburburan wasu bayin Allah salihai, zaka iya zuwa ka je kabarin wani bawan Allah ka ce assalamu alaikum ya fulan, ya shehi wani, ya ce maka, in Allah ya ga dama ya kawo kuduran, sai ka je ya amsa maka wa alaikumus salam wa rahmatullah. Ko ka je kabarin manzon Allah ka tsaya, in ji Ibnu Taymiyya, ka ce assalamu alaika ya rasulullah, in faɗi haka manzon Allah sai ya ce wa alaikas salam wa rahmatullahi ya abal fati. Allah ya mun haka dan isar annabi Muhammadu. Allah ya mana gaba ɗaya. Eh, manzo Allah ka faɗi haka, annabi kuma ya mayar maka da sallama, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce kai har kabarin wasu waliyai ma bayin Allah zaka iya zuwa. Sai meye dalilin Ibnu Taymiyya? Sai ya ce wa anna Sa'id ibn al-Musayyibi, ai ga Sa'idu dan Musayyibu, kana yasma'ul azana min al-qabri, ya kasance yana jin kiran sallah daga cikin kabarin manzon Allah layalil harra, lokacin kwanakin wannan yaƙi da Yazidu dan Muawiya ya shigo yi wannan barnan. Sai Ibnu Taymiyya, bari mu ji hukuncinsa, ya ce wannan abun ba zai yiwu ba, ƙarya ne kaza. Sai ya ce wa nahawu zalika, da ma wani abu makamancin wannan, fa hadha kulluhu haqqun, wannan abun duk gaskiya ne, zaka iya zuwa kai wa annabi magana ya maka magana. Fa hadha kulluhu haqqun. Yace laysa mimma nanu fihi, ba shine abin da muke magana a kansa yanzu ba. Wal amru ajallu min zalika wa a'zamu, kai al'amarin ya fi girman haka, ya shige kwakwalwan tunaninka, ba wai kawai ka yi magana manzon Allah ya ce wa alaika salam ya mayar maka ba, a'a, abin ya fi girman haka, ma'ana za ka iya ganin sa mushafatan, tunda ya ce ya fi girman haka, in ya yi magana ka ji. To Ibnu Taymiyya ya ce al'amarin ya fi girman haka. Me ya fi girman haka? Ma'ana za ka iya ganin sa alayhi salatu wassalam. Ya ci gaba ya ce wa kazalika aidan ma yurwa, haka abin da ake rawaitowa, anna rajulan ja'a ila qabarin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya zo kabarin manzon Allah, fashaka ilaihi aljadaba amar Ramadi, ya koka wa manzon Allah fari da suke ciki a wannan shekara na Ramad. Fara'ahu, sai wannan mutumin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ya'muruhu ay ya'tiya Umara, manzon Allah ya umarce shi zo wajen Sayyidina Umaru, fa ya'muruhu ay yakhruja yastasqi bin nasi, ya ce ya umarci Sayyidina Umaru ya fita ya je ya nemi mutane su sha ruwa, ya nemi sayarwa, ya nemi, ma'ana ya nemi ruwan sama ake cewa ko shayarwa da Hausa, ma'ana dai je ya roki Allah, Allah ya kawo musu ruwa. Yace fa inna hadha laysa min hadha babi, ya ce wannan duk bai daga cikin wannan babin. Yace wa mislu hadha yaqa'u kasiran liman huwa dunan nabi, irin wannan ka ji maganan wanda ya mutu ko ma sama da haka. Ibnu Taymiyya ya ce ya qa'u liman huwa dunan nabi, wannan abin yana faruwa wa wanda yake ƙasa da annabi ma, in ji Ibnu Taymiyya. Ya ce wa a'rifu min hadha waqa'iq, ni Ibnu Taymiyya na san abubuwa da yawa da suka faru daga irin wannan abubuwan. To salafiya ya ake ciki? A duba in babu cikin Iqtida Siratul Mustaqim juz'i na 2 shafi na 254. Sai yaya zan ji maganan annabi ba zan gan shi ba? Ƙarya ne. Abin da ya sa na ji maganansa shi zai sa in gan shi. Baka isa ba wallahi. Ba a ganin wanda ya rasu, Qur'ani ya ce ana gani, hadisi ya ce ana gani, sai yaya? Sai yaya? To bayan mun ji wannan, to bari ku ga shi Ibn Taymiyya, idan mun koma shi kansa ya tabbatar cewa mutum zai mutu ka iya ganinsa ƙuru da ƙuru, Za ka ma iya gani idan kana cikin wani ko kana faɗa da wani ko kana cikin wani hali, Ibn Taymiyya ya ce za ka iya ganin wani mutum da ya mutu ya zo ya kawo maka ɗoki, ya je ya shiga ya tare maka faɗa tsakanin wanda kake faɗa da shi, in ji mun je Ibn Taymiyya. To ban gane ba ya Shehu Ibn Taymiyya, ya Shehul Islami, ka ce za a ga wani zai mutum ya mutu a gan shi har ya je ya tare wa wani faɗa, a yana matacce ya je ya tara faɗa, amma kuma ka ce wa ba zai yi a ga annabi ba. Habba, la ilaha illallah. Wahabiya, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah dan girma annabi, a tausaya wa al'umman annabi, a daina batar da mutane, a daina batar da mutane, a ji tsoron Allah. Gashi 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 abin da yake cewa idan mun duba cikin Iktida'u din juz'i na 2 shafi na 222, Ibn Taymiyya ya ce wa fihim, daga cikinsu, man yad'u ala aqwamin, akwai wanda yake mugunyan addu'a akan wasu mutane, aw yattajihu fi idhaihim, ko ya tashi ya je zai cutar da wannan mutanen. Idan mutum yayi wa, kamar yanzu kana zaune sai ka yi addu'a wa wasu mutane, ko ka tashi ka je zaka cutar da su. Ibnu Taymiyya ya ce in mutum ya tashi zai je cutar da wasu mutane, fa yara ba'dal ahya'i aw ba'dal amwati, ya ce da yiwuwa zaka iya ganin wasu rayayyu su tare ka, ba za ka je ka cutar da su ba, ko kuma ba'dal amwati, ko ka ga wasu matattu su tare ka sana ka je ka cutar da waɗannan mutanen. Wannan matattun, Ibnu Taymiyya ya ce yahulu bainahu wa baina idha'i ulaika, matattun nan su za su zo su shiga tsakaninka da cutar wanda kake so ka yi wa waɗancan mutanen. Ya ce wa rubba ma ra'ahu dariban lahu bi sayfin, zai iya yiwa ma mutum ya ga mamaci ya ɗauko takobi ya nufo kansa da takobi zai sare shi. Ya ce wa in kana alhayyu la shu'ura lahu bi zalika, tare da cewa shi rayayyen da ake ƙoƙarin a tare mai faɗan bai ma san abin da yake faruwa ba. Wa inna ma zalika min fi'ilillahi subhanahu wa ta'ala, ya ce wannan abin min fi'ilillahi, aikin Allah ne, ba shedan ba. Ashe in wani zaka iya ganin matacce ya je ya tare maka fada, ya ɗauki takobi ya tare maka fada, ya zamanto aikin Allah. Ashe aikin Allah ne zai iya sa in ga Annabi Muhammadu, aikin Allah ne zai iya sa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min fi'ilillahi subhanahu. Yace bi sababin abin nan za a tare mai faɗan nan ne saboda wani sababi ya kunu bainal maqsudi, wanda sababin nan zai kasance tsakanin wanda aka nufa da takobin, wa bainar rajulid dafi'i min atba'ihi, ko kuma tsakaninsa da wannan mutumin da ya zo yana kare shi, wa da'atuhu, saboda yanda yake mai biyayya, fi ma ya amurhu, cikin abin da ya umarce shi, min da'atillahi, na biyayya wa Allah. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa nahau zalika, irin wannan abin mutum ya gama tacce ya ɗauki takobi ya je yana tare mai faɗa, Ibnu Taymiyya ce fa hadha qaribun, wannan abu ne mai yiwuwa. Fa hadha qaribun, wannan abu ne mai yiwuwa, in ji Ibnu Taymiyya. To yayi kenan salafiya, yayi kenan salafiya. To bayan mun yi wannan bata ƙare ba, mu dawo wajen shi Malam Ibnu Taymiyya din again, mu dawo wajensa mu ƙara bi. Ibnu Taymiyya daga cikin abin da zai ba ku mamaki, ya yi wato ya yadda cewan ba ma Annabi Isa ba. Kun ga Annabi Isa a ayoyin da muka kawo shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce yana rayar da matacce, wa uhil maute bi iznillah, ina iya rayar da matacce. To abin da zai ba ku mamaki, Ibnu Taymiyya ya kawo daga a cikin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan a juz'i na 1 shafi na 164, ya kawo cewan akwai ma bayin Allah daga cikin karamominsu abinsu zai iya mutuwa su ɗaga abin da addu'a. Wani jakinsa ya mutu ya yi addu'a ya ce jakin ya tashi, ya tashi. Wani dokinsa ya mutu ya yi addu'a ya ce dokin ya tashi, ya tashi. La ilaha illallah. Mutum ya yi addu'a, jaki da in ya mutu shi ma yanda yake raye in ya mutu ya mutu. Haka doki in ya mutu ya mutu, kamar ɗan adam yanda yake mutuwa yake rayuwa haka suke mutuwa suke rayuwa. To ban ga hikima cikin ka yadda jaki zai mutu a ganshi ya tashi, doki ya mutu a ganshi ya tashi, ka kuma yi inkarin Annabi Muhammadu cewa in ya rasu ba za a ganshi ba. Hankali bai kama ba ya Ibn Taymiyya, ya wahabiyya, hankali bai kama wannan ba. Ku yi imani jaki zai iya mutuwa ya tashi a ganshi, doki ya mutu a tashi a ganshi. Gaji Alkur'ani ma mun faɗa jakin Uzairu Allah ya tashe shi, shi kansa Uzairin ya mutu Allah ya tashe shi. Ibnu Taymiyya ya yadda da wannan ya ce daga cikin karamomi ne na waliyai. Manzo Allah kuma ya rasu a kasa ganin sa. Dan Allah jama'a, dan Allah a duba wannan abin, yaushe hankali zai kama wannan?
Ina ƙara maimaitawa, jaki ya mutu a ganshi ya tashi, doki ya mutu a ganshi ya tashi. Ibnu Taymiyya ya kawo a babun karama, ya kuma yi inkarin karaman bayin Allah da suke ganin manzon Allah. Yaushe hankali zai kama wannan? A duba cikin Alfurqan za a ga bayan ya kawo wancan waƙiya ta Sa'id ibn al-Musayyib cewa yana jin kiran sallah daga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin duk lokacin sallah, as-salawatul khams, salloli biyar, sai ya ji manzon Allah yana kiran sallah bayan rasuwar manzon Allah ba. Ibn Taymiyya ya kawo wannan, sai ya ce to wa rajulun minan naka kana lahu himarun, haka ga wani mutum da aka samu kana lahu himarun, yana da jaki, fama tafi ɗariƙi, wannan jakin yana cikin tafiya da jakin nan sai jakin ya mutu akan hanya. Faƙala lahu ashabuhu, sai abokan tafiyansa suka ce masa halumma na tawazza'u mata aka ala rihalina, kawo kayanka mu rarrage mu raba su mu ɗora su akan kayanmu, tunda jakinka ya mutu kuma ya ɗebo maka kaya, to kawo kayanka yanzu mu rarraba shi mu sa shi akan kayanmu, in ji yan uwansa suka gaya masa. Ibnu Taymiyya ne ya kawo wannan. Faƙala lahum, wannan mutumin sai ya ce musu amhiluni, ku ɗan jinkirta mun, ku dakace ni, hunai hatan, na ɗan wani lokaci kaɗan. Thumma tawadda'a, wannan mutumin sai je ya alola, fa ahsanal wudu'a, ya kyautata alolansa, wa salla raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu, wada Allah ta'ala, ya roki Allah madaukakin sarki, fa ahya lahu himarahu, Allah sai ya raya masa jakinsa, fa hamala alaihi mata'ahu, sai ko fa hammala alaihi mata'ahu, wannan mutumin ya ɗibi kayansa ya ɗora akan jakin, ya mutu ya roki Allah, Allah ya tayar mai da jaki. Ashe wannan yana gwada maka musulmi mumini zai iya yin itikadi, Allah nuna mun ruhin manzan Allah ga manzan Allah. Ba yanda za a yi ka ce mutum ya mutu jaki a ga jaki ka a kasa ganin manzan Allah. Yanzu jaki har yana da kimar da zai yi mutu a roƙi Allah ya raya shi a gan shi, annabi ne kake inkari. Ya hankali zai kama wannan salafiya? A ji tsoron Allah a dai duba. To bayan wannan, idan ka je bayan Ibnu Taymiyya ya kawo wannan, akwai sahabi mai suna Mutarrib bin Abdullah Ash-Shakhir. Shi wannan bawan Allah, afwan, iza da kala baitahu a sabbahat ma'ahu aniyatahu. Ku ji, ba ana maganan jaki ba yanzu. Wannan bawan Allah Mutarrib bin Abdullah Ash-Shakhir, in ya shiga gidansa, ba wai jaki ya tayar da jaki ba, ƙoren gidan, kwanukan gidan da ake ɗan zuba abinci da ƙwarairayi a cikin gidan, sai ya ji suna tasbihi, suna subhanallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kwanukan gida ma tasbihi suke. Allah ya gashi wanda ba sa fa motsi, ba sa motsi, ba sa komai, Allah tabaraka wa ta'ala ya raya musu, ya sa a harcen su suna tasbihi, yana jin tasbihin. Kuma dama Alqur'ani ya gaya mana ai, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake ƙasa da sama yana yin tasbihi. To kaga ya za a yi a ce kuma kai yanzu ba a sai dai walakin la tafqahuna tasbiha, ku ne ba ku fahimtar tasbihin, amma shi wannan Allah ya mai ilhama yana ji, kamar yadda Allah ya wa annabi Nuhu ko yana jin zikirin duwatsu, ya jibalu awubi ma huwa tayru alanna lahul hadid, yana ji dutse yana la ilaha illallah la ilaha illallah, yana ji subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yana ji. To shi ma wannan bawan Allah gashi yana ji duka wannan. Amma ya faru annabi sallallahu alaihi wasallam, duk irin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce annabi ba zai yi a ganshi ba. Salafiya, ji tsoron Allah mana. To gashi bayan ya kawo wannan ma ya ce yana ji suna mai kwanukan gidansa suna tasbihi. Da ga waliyanmu bayin Allah ƙwarai da gaske. Kuma ya faru, ya faru. Akwai wanda ya samu ɗaya daga cikin a nan Najeriya, Maulana Shehu Aliyu Harazimi radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin almajiransa ya ce wallahi ko bayan gida ya shiga, saboda zikiri ya ratsa shi, yana jin tasbihin bayan gidan. Eh, ba zai faru ba, ba zai faru ba. Ibn Taymiyya ya ce yana faruwa. Maulana Shu'abul Fathi Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu, daga cikin almajiransa an samu wanda suna jin tasbihin abin da yake kewaye da su. Amma an ka ga wani mutum ƙariya ne, bidiyan yan maulidi, gashi a littafin ɗan Harrana, dawo cikin gida akwai, hutar da kanka akwai, yawa akwai. Ya ce wa kana huwa wa sahibuhu yasirani fi zulmatin fa'ada alahuma tarfu saut. Shi wannan sahabi bawan Allah da yake tafiya, in suna tafiya Shi da ɗan uwansa, in duhu yayi duhu, sandar su kawai sai ta zama fitila, pam, sai ta kama haske tana haska musu hanya. Ba karama yan maulidi ba ne, karaman Taimiyawa ne, a cikin littafin Ibn Taimiyya aka ganta. To ga wannan, ga wani ma bawan Allah wanda Salt, wanda dokinsa ya mutu, Ibn Taimiyya ya ce mata farasuhu, dokinsa ya mutu, wa huwa fil gazwi, yana wajen yaƙi. Faƙala, sai ya ce, Allahumma la taj'al li makhluqin alayya minna, Allah kar ka sa wani yana da baiwa a kaina ya zama na bani da abin da zan koma gida he na ari na wani, ko wani ya ɗora ni akan nasa. Allah ya ce kar ka yi min haka. Dokinsa da ya mutu, da yi wannan addu'a, wada Allah azza wa jalla, ya roki Allah madaukakin sarki, fa ahyalahu farasahu, Allah ya raya masa dokinsa, dokin ya mutu Allah ya raya shi. Falamma wasala ila baitihi, da ya iso gidansa, qala ya bunayya, sai ya ce ya ɗan ɗana, khuz sirjal fars, ka ɗauki wannan siddin dokin, fa innahu ariya, domin shi wannan doki ne na aro, ya mutu na sa Allah ya raya shi. Wa kaza sirjahu falam famatal farsu, yana cire siddin dokin ko sai dokin ya mutu. Ibn Taymiyya ne ya kawo wannan cikin Alfurqan. An raya jaki, an raya doki, sun mutu Allah ya raya su, aka hau aka yi amfani da su. Wanda kake mai hassadan ya rasu, oh ya ƙare ba zai dawo ba, manzon Allah. Haba ba salafi, a ji tsoron Allah dan Allah, a ji tsoron Allah. In za a gyara a gyara kawai. Kai baka yadda ana ganin manzon Allah ba, je ka baka yadda ana gani ba, amma billahi allazi ana gani. Ya fi komai sau wallahi tallahi, sai dai in baka bi channel din ba, wallahi sai dai in baka bi channel din ba, in ka bi sai an gani. Kuma matsalar ba ku gwada ba, ballantana ku tabbatar. Kun yi inkari ba ku gwada ba. Da alal akalli sai ka zo ka karɓa a wajen masu cewan ana gani din, su ɗora ka akan hanyar su ce yi kaza, yi kaza, yi kaza, in ka yi kaza zaka gani, ya zama na ka gama baka gani ba sai ka dawo ka karyata su. Amma baka gwada ba kana ta karyatawa. Malamin ka gashi kuma yana cewa ana ganin matacce har yana fitowa yana faɗa da takobi kan kan kan. Habba ba salafi, wannan din zalunci ne dan Allah. To yan uwa dai ko su ba su gane ba, kai ka samu yaƙini akan abin da kake kai. Kuma dama duk wanda ya yi inkarin irin wannan abin, illan ba a ganin annabi, ba a ganin wannan, babban ukubar da Allah zai fara maka, haramta maka ganin tun a nan duniya kafin a je lahira. Wallahi intabihu, hatsari ne babba. Ba a yi ba ya Allah sai ya haramta maka tun a nan duniya kafin ka je lahira. Ba za ka gani ba a duniya, kuma haka a lahira ba za. Wallahi ku yadda da ni, ina rantse muku da Allah, mai inkarin nan in ya je lahira sai ya yi wa manzo Allah inkari, wallahi. Saboda manzo Allah ya faɗa ƙarar a hadisi, marra'ani fil manami fa sayarani yaqzatan, wanda di ya ganni a bacci, manzo Allah ya ce zai ganni a faɗake. A lahira za a gan shi, a lahira kafiri da kowa ma zai ga manzon Allah. A duniya manzo Allah bai ce a lahira ba, bar wa annabi maganansa. Allah ne mai yi, ba kai za ka yi ba. Allah ne mai yi, ba shehin ka ba ne. Dan haka ka bar Allah da ikonsa, kar ka dinga inkari. In kana inkari shine azabar da za a fara maka tun a duniya a haramta maka, ka je lahira ma kuma ka ƙara ganin an haramta maka. Daka intabihu, manzo Allah ne ya faɗa, ai aljani ya gani, wanda ya gani aljani, manzo Allah ya ce fa inna shaytana la yatakawwanu ni, la yatasawwaru li, la yatamassalu bi. Duka ruwayoyi suna nan. Manzo Allah ya ce shaytan baya kwatanta na. Waye aljani? Ko da wasa ya isa ya kwatanti ya ce shine annabi, bai isa ba. Abu ɗaya mun yadda, idan mutum bai ga annabi ba yayi ƙaryan ya ce ya gani, to wannan zai faru. Amma kuma in ya gani ya ce ya gani, to ba aljani ba ne, manzo Allah ne. Bai gani ba zai iya yin ƙarya, bai gani ba ya ce ya gani. Ana samun masu ƙarya da yawa, Allah ya shirye su. Duk da babun soyayya ne ta ja su, amma ƙarya ne, su daina, ba alheri ba ne, su daina. Mutum bai gani ba ya ce ya gani, amma kuma in ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to annabi ya gani. To ai ya ga annaba wani irin mummunan yanayi, sharadi sai ka ga annaba a suran da yana a shi manzo Allah kamar madubi ne na dubarudu alaihi salatu wassalam, kanka yake nuna maka. In kai mafarkin annabi ko Allah ya nuna maka annabi a zahiri, ka ga annabi a surar da baka gamsu ba, to kanka ka gani ta cikin annabi, ana maka ishara aikin ka bai da kyau, ka je ka gyara. Sai saka ga annabi a wannan yanayin. Amma annabi lafiyan salau, kamar madubi ne. Madubi yanzu in ka zo ka ajiye miro a gabanka, ka shafa baki a fiskanka, me madubi zai nuna maka? Zai nuna baki a fiskanka saboda kai ka shafa wa kanka baki. To manzo Allah kamar madubi ne, in ka mulke kanka da zunubi, in ka zo ka kalli kanka ta cikin manzo Allah, sai ka ganka dillum, sai ka ɗauka annabi ne. Ba laifin annabi ba ne, kamar yanda ba laifin madubi ba ne ka ganka baki wuluk.
Manzo Allah lafiya lau alaihi salatu wassalam, kanka ka hango ta cikin annabi. Sakamakon yadda kuma ka je kai tsafta, kai kyau, ka gyara kanka, ka gyara ayyukanka, zaka ga manzo Allah tsaf. Wannan tsaf din da ka gani din, dama manzo Allah tsaf ne. Da kaga kanka tsaf, to ka gyara aikinka ne. Wannan shine abin da yake tafiya. Daina ma bayin Allah inkari. Wannan duk dalilin shi ya jawo mutane bayin Allah mushrikai, kafirai, ga kullun ba. Wallahi yan uwa, ku yadda da ni, akwai bayin Allah da muke tare da su, suna nan kuma a cikin ƙasar nan namu, sawa'un mun san su ko ba mu san su ba, Allah ya ɓoye abinsa. Wannan musibar da ake ciki, wallahi akwai wanda in yayi haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya roƙi Allah ya ce Allah ya yayi, wallahi ba zai sauke hannunsa ba sai an ɗauke musiban. To amma me, an samu wawaye sun fito, mushriki, yan bid'a, kafirai, bokaye sun da haka, sai ya ja, sai ya ce to Allah shikenan, ya ja, sai ya ta roƙon Allah, Allah ya ɗauke shi ya bakku da bala'in. Amma akwai su suna nan. Manzo Allah ya faɗa, rubba ash'atha akbara law aqsama ala Allah la barrahu. Suna nan a cikin bayin Allah. To an raba mutane da bayin Allah, ba a ganin annabi, ba ka gani dai kai. Mu kan muna roƙon Allah, Allah ya sa mu gani. Mun yi imani tun anan, saboda in na ga annabi sai annabi ya zama mai annabi, sai ya zama Allah. Ko yana nan a Abdullahi wa rasuluhu, yana nan Abdullahi wa rasuluhu. Ku ji tsoron Allah, ku gyara kawai kafin Allah. Duk wanda yake inkarin ya je lahira, wallahi ba zai ga mutuncin annabi ba, wallahi ba zai ga mutuncin annabi ba, duk wanda yake inkarin waɗannan abubuwan, musamman inkari na jahilci irin wannan. Allahumma sai dai ilimin ka ne bai kai ba wani abu kai inkari da sauransu, wanda ta hanyar neman gaskiya wannan daban. Amma inkari na ta'annuti, na jayayya irin waɗannan na Wahabiyawa, akwai matsala. Ba a ganin wanda ya mutu, ga wanda suka mutu an gansu. Ibn Taymiyya ya ce ana jin kiran annabi, ana iya ganin matacce har ya zo ya tare maka faɗa. Jaki ya mutu an raya shi, doki ya mutu an raya shi, ana jin muryoyin tasbihin kware kwanuka da me suna yin tasbih, duka waɗannan su faru. Manzo Allah, Allah ya haramta mai a ganshi. Haba Wahabiya, da tsoron Allah, a gyara abu da Allah. To a taƙaice bayan wannan, a gurguje ga littafi wanda wannan littafi wanda yake Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim, wanda Muhammad Ajmal da Kamal bin Muhammad suka haƙƙaƙa wannan littafin. Shi Muhammad Ajmal shi ya haƙƙaƙa littafin, takharijin hadisan littafin kuma Kamal bin Muhammad. Littafin Ibn al-Qayyim ne, almajirin Ibn Taymiyya wanda suka rayu. Babi su kutum guda yayi cewan me daga cikin babin da yayi shine ruhin matattu suna iya rayuwa, suna iya haɗuwa da ruhin rayayyu, suna iya haɗuwa da ruhin rayayyu. Wannan zai mutu amma ƙaramin mutuwa a bacci, wannan kuma ya mutu mutuwa haƙiƙiya. Kamar ni yanzu yanda Allah ya raya ni ko kai yanda Allah ya raya ka. Ibn al-Qayyim ya kawo yace zaka iya kwanciya ruhinka, ba batun mafarki ake ba, ruhi, sai ruhinka ya tafi ya haɗu da ruhin matattu, kuma ku yi munajati, ku yi gana, ka tambaye shi, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ya baka wannan amsa. Abu ne warid, yana faruwa. Ga wanda yake da wannan littafin ya tafi shafi na 96, zai ji abin da wannan bawan Allah ya kawo cewa Ibnu Taymiyya wasu sun haɗu rayayyu, ruhin rayayyu ya haɗu da ruhin Ibnu Taymiyya, har suka tattambayi Ibnu Taymiyya. Yace kuma ma ba mutum ɗaya bane, yace mutane ne da yawa waɗanda suka yi wannan abu. Ga abin da yake faɗa a shafi na 96, daidai ƙasan shafin, zaka ga ƙasan shafin in mutum ya ɗauko wannan littafin, ya ce wa qad haddasani ghairu wahidin mimman kana ghaira ma'ilin ila Shaykhil Islam Ibn Taymiyya. In ji Ibn al-Qayyim, ya ce mutane da dama, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ghairu wahidin, mutane da dama sun ban labari, kuma mimman kana ghaira ma'ilin ila Shaykhil Islam Ibn Taymiyya, wanda ba baya da alaka da Ibn Taymiyya, kamar ni yanzu ba na bin Ibn Taymiyya, ba zan bi shi ba, shi irin waɗannan mutanen. Yace to ga abin da suka bashi labari, annahu ra'ahu ba'da mautihi, bayan Ibn Taymiyya ya mutu wannan mutumin ya ga Ibn Taymiyya. Wasa alahu an shay'in kana yushkilu alaihi, ya tambayi Ibn Taymiyya a game da wani abin da ya shige mai duhu, min masailil fara'idi, daga mas'aloli na raban gado, ya ce wa gairi ha, da wani mas'alolin da ba wannan ba. Fa ajabahu bis sawabi, bis sawabi, Ibn Taymiyya ya amsa mai daidai. Ibn Taymiyya ya mutu, wasu suka ganshi suka tambaye shi. Manzo Allah ba zai rasu a ganshi ba, zai rasu ba kuma a ganshi.
Haba jama'a, me aka mai da addini? Addini ya zama son zuciya ƙarara, addini ya zama son zuciya ƙarara. Dan Allah mu daina irin wannan. Kanmu muke cutarwa. Kana tunanin ka cutar da annabi ne in kai haka? Kanka ka cutar wallahi. Gashi sun ga Ibn Taymiyya, sun tambaye shi, Ibn Taymiyya kuma ya amsa musu bis sawabi, da abin da yake shine daidai. Wa bil jumla, Ibn al-Qayyim ya ce kai a taƙaice, fa hadha amrun, wannan al'amari na cewar ruhin rayayyu yana iya haɗuwa da ruhin matattu, la yunkiruhu illa man huwa min ajhalin nasi. Ba wanda zai yi inkarin wannan abin sai wanda ya kasance mafi jahilcin mutane, bil arwahi, da halin ruhuna, wa ahkamiha, da hukunce hukuncenta, wa sha'aniha, da sha'aninta, wa billahi tawfiqi. To gashi a littafin ku yayi kenan. To kun ga wannan akwai iskali. To sannan shi kansa Ibnu Taymiyya din ya faɗa ai cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwa sukan shige mai duhu a mafarki, sai ya ga manzon Allah, abubuwa sukan shige mai duhu, sai ya ga manzon Allah a mafarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ga amsa kaza. Ma'ana ruhinsa da ruhin manzon Allah sun yi iltiqai, in ji kuma Ibn al-Qayyim din, shi ya kawo cikin Ilamul Muwaqqi'i na juz'i na 3, shafi na 300 daidai, shi ya kawo. A mafarki a kaza kaza, la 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 la, la taghtar, la taghtar. Ai dama ruhi in zai haɗu, ruhin ka zai fita daga jikinka ne haka kawai. Amma dai wanda ruhin rayayyen da ya fita din yana raye, yana raye, ruhinsa ya haɗu da wancan mataccen, eh, yana raye. Da haka shi ma Ibn Taymiyya haka ya faɗa. Gashi ana ya ce mi ga abin da yake faɗa, ya ce Ibn al-Qayyim ya faɗa, wa qala shaykhuna, ya ce shehinmu ya ce, kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alayhi. In ji Ibn Taymiyya, ya ce so da yawa nakan shiga cikin rudu, in shiga cikin damuwa, nakan rasa waye ya kamata in tsaya in yi sallah akan gawansa. Hal huwa muminun, shi wannan wanda zan yi sallan, zan masa sallan gawa, mumini ne, au munafiqun, ko munafiki? Ibn Taymiyya ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, sai na ga manzon Allah a bacci. Da na ga annabi a bacci, dan ka gane halin, in ma ka ce bacci ka gane, a'a gashi ai a bacci baka da ikon ka yi wani abu sai abin da bacci ya yi maka. Ba kai ne kawai zaka ce yanzu zan kwanta zan yi bacci, ina son zan ga wani in tambaye shi ba. A'a, an fahimci wannan? Sai yanda ka abin nan. To sai Ibn Taymiyya ya ce fasa'altuhu, sai na tambayi manzon Allah. To kun gani, kadiyyar ta shigo ta tashi daga batun cewa ai a bacci ne kila ya faru mai so ɗaya, ba haka ba ne. Yace fasa'altuhu, sai na tambayi manzon Allah an masaila adida, akan mas'aloli da yawa, min ha, daga cikin mas'alolin, hadhihi mas'ala, wannan mas'alan. Faqala, sai ya ce ya Ahmad, ya Ibnu Taymiyya, ash-shart ash-shart, ka dinga sa sharadi. Au qala, ko manzo Allah ya ce wa Ibnu Taymiyya, alliq du'a bi shart, karataya addu'anka da sharadi. Idan ka zo Shehu Tijjani ya ga annabi ya bashi kaza, ƙarya ne. Ibnu Taymiyya da ya ga manzo Allah, ai mafarki ne. To mafarki ƙarya ne? Wannan mafarkin ma'ana ƙarya ne, bai faru ba. Zaka ga da hukuncin ganin annabi a raye din da hukuncin ganin sa a mafarkin ɗaya ne. Saboda manzo Allah ce marrani fil malami faqadar al haqqa, kaga gaskiya, gaskiya kawai ka gani. To ashe kaga hukunci ɗaya ne. To da aka dan Allah wahabiyawa, ku sassauta wannan gaba da inkari da kuke wa bayin Allah. In an duba cikin littattafan ku akwai hatsari da yawa. Wannan littafin na Ruhu da za a yi karatu a cikinsa za su sha mamaki, za su sha mamaki. Akwai abubuwan da dama da ba su lalle ko ba, sai yasa za ku ga abin ba sa iya motsi, sai in mun nemo mun gaya musu kuma sai ga sun fara za mu yi tawili, za mu yi kaza. Abin da baka sani ba aka gaya maka, karɓi gaskiya da Allah. Baka leko ba an leko maka, karɓa a shige gurin, karɓa a shige gurin. Nan shine magana ta gaskiya. Za mu dakata a nan, mu buɗe waya mu ɗauki kiran mutum ko ɗaya ko biyu insha Allah tabaraka wa ta'ala. In mun ɗauki kira kuma na mutum ko ɗaya ko biyu, sannan sai mu ga abin da kuma za mu yi mu naɗe taburman abin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma dai hakikatan muna ba da shawara, idan bayin Allah sun kawo ka daina musu inkari, ka bi tukunna. Kar ka yi inkarin abu sai ka tabbatar ka samu ilimin abin yadda ya kamata. In baka samu ilimin abin yadda ya kamata ba, kar ka ce za ka yi inkari da wuri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina magana da shi ne?
Almajiri Abul Fati, muna karatu ne, ka san karatu muke yayi ko?
Eh, ya harkoki?
To alhamdulillah, bismillah, akwai tambaya?
Eh.
Na'am.
A ranka ya zan yi tambaya, a yi haƙuri, amma ba ta wannan fannin ba ne.
Bari in kai daga baya mu yi magana.
Sai da shi ke na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da wa muke tare?
Muhammadu daga Birnin Konni.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Muhammad daga Birnin Konni, makwabciyar Nijar kenan, bayin Allah.
Ya insha Allah, Nijar.
To masha Allah, barka Malam Muhammadu, akwai tambaya?
A wallahi mallam, na kira ku dai na dan gaishe ku.
To madalla, mun gode, mun gode. Allah ya dafa.
Insha Allah, na zo. Assalamu alaikum.
Barakatuh. Masha Allah. To Malam Muhammad daga Birnin Konni, kira ya fara yi wa wayan yawa, ta fara hukin. To ala ayi halin, wannan shine abin da muke faɗa dan Allah a subhanallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdul Mutai, barka da dare.
Almajiri, barka dai, da wa muke tare?
Ya himma, kana magana da Abdullahi Muhammad Nuhu Muhammad Aibai daga Kano.
Na Malam Abdullahi Muhammad Arzi, ahlan bikum, ya zawiya?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, ahlan bikum.
Muna ta tattauna da malam, wallahi kwanaki baya ya samu matsalar waya, yana ta cewa yana son lambar ka.
Eh, malam.
Malam Nura Aibai, eh, na san ka za ka tuna.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi da shi ne ya ce to da Allah in dai an samu, in kana da lambar ka tabo shi da Allah dan ya mai da waya, saboda an sace mai waya ne.
Allah.
Ya samu matsalar lambobin.
A zan kira shi, zan kira shi da yardan Allah, insha Allah zan kira shi.
Da Allah ya kira shi. Muna jin daɗi, muna bibiya abubuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Allah ya kare ku, Allah ya kare ta, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maulana Shek, barka da dare.
Almajiri, ahlan bikum, barka dai.
Na Maulana Shek, kana magana da Muhammad Abba daga Benue State.
To Malam Muhammad Abba, ahlan bikum.
Maulana Shek, mun kira ne mai muku godiya cikin wannan namijin ƙoƙari da aka yi.
Allah ya karɓa.
Na'am, sannan Maulana Sheikh, waɗannan mutane su ba masu bukatan gaskiya ba ne. Shi yasa a kullum matsalan su kawai a ta magana akan abu guda ɗaya.
Gaskiya ne.
So don haka Maulana Sheikh, gaskiya muna murna da wannan ƙoƙari da ake yi akan wayar ma 'yan uwa da wato ainihin abin da yake shige musu cikin duhu.
Na'am, Allah ya karɓa.
Sannan kuma
Akramakallah, mun gode.
Amin Maulana Sheikh. Sannan kuma Maulana Sheikh, muna ɗan kira a ja hankalin 'yan uwa samari, musamman Tijjanawa, wajen neman ilimi.
Gaskiya ne.
Don yanzu yanda muke cikin wannan zamani, dole sai da ilimi ne komai zai tafi daidai.
Gaskiya ne.
Maulana Sheikh, a nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa 'yan uwa sun ji wannan kira da aka yi mai amfani. Allah ya ganar da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan dan uwa da yi kira yanzu, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ba ma 'yan uwa Tijjanawa ba ma kawai, har da ma wanda ba Tijjanawa ba. A ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslima. Allah ya ba mu iko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Ana tare da Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, daga ina ne?
Daga nan garin Neja.
Na'am.
Malam, na kira in godiya.
To Allah ya saka Malam Muhammad.
A karatu da ake gudanarwa.
Na'am, mun gode, mun gode.
Allah ya saka.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam. Rana barka da haka.
Yau barka dai, ahlan bikum.
Haka ina da ɗan tambaya ne.
To daga ina ne, wa yake magana?
Eh, Bashir ne daga Adamawa.
To Malam Bashir daga Adamawa, Allah ya
Amma kuma tambayan ba
Bane, wani abokina ne ke tambaya.
Akan karatu da muka yi ne?
Eh, kusan ya shafe shi.
A kan karatun da muka yi ko kusan ya shafi?
Cewa Eh, yake cewa shin wai ne hukuncin mutumin da zai yi mafarki, kamar yin mafarki washe gari kuma sai ga abun yana faruwa exactly yadda yi wannan mafarkin?
Eh, ana samun bayan Allah suna yin wannan. Allah yana gwada mai ishara kenan. Me ya hukuncinsa? Kawai yayi mafarki. Abin da ya faru ɗin, khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Allah ya dacar da mu, mun gode.
Na gode sosai ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai dai barka da wuni.
Yau barka dai, ina gajiya?
Amin, lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Kana magana da Khalil Abubakar daga nan Sokoto, Najeriya.
To masha Allah, ahlan bikum malam Khalil.
Ya Bauchi?
Lafiya lau, komai lafiya. Akwai tambaya?
Eh, wallahi fatan alheri kawai zan yi ma.
To jazakallahu khairan, jazakallahu.
Allah ya saka da alkhairi, muna bibiya, muna jin daɗi.
Jazakallahu khairan.
Allah ya ƙara himma.
Masha Allah, jazakumullahu.
Sai kuma kai kuma sai ka ƙara hankuri don zaka fuskanci
Mun gode.
abubuwa da dama, sai ka ta hankuri.
Mana addu'a, mun gode.
Sai ka ta hankuri, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 mun gode.
Muna maka fata alkhairi, Allah ya dafa.
Alhamdulillah,
Allah ya karfafe ka akan waɗannan abubuwan da kuka
Amin, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ya sayyidi, ina wuni?
Barka da yini, ina gajiya? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Masha Allah, alhamdulillah, masha Allah.
Ina bibiyan program ne yau din ba samu na sarkin yaki ba ko?
Na'am, akwai tambaya a program ɗin da muke yi yanzu?
Eh, ba tambaya, gaisuwa ne kawai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ran Juma'a za a yi sarki zaki insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah ya maulana, ya himma?
Alhamdulillah, barka da wannan lokaci, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya hidima, ya soyayya?
Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.
To masha Allah, lalle karatu ya yi daɗi. Mahmud Zakiru ne daga Potiskum.
To masha Allah, shi Mahmud Zakiru, alhamdulillah, Allah ya kashe mu ya raya mu da Zakiru.
Amin, alfarma ma'aiki. Wallahi godiya ce kawai muke buƙatar mu rinƙa yi daga mun ji karatu, saboda sun ji tsoro ma ba sa iya kira.
Ba komai insha Allah, ko da ma ko in dai sun ji din ba sai sun kira ba, Allah ya ganar da mu da su insha Allah.
Abin da muke ta muradin maulana, wallahi tallahi muna fatan haka, wallahi Allah ya karfafe ku.
Allah ya ganar da mu da su gaba ɗaya.
Mun gode sosai, masha Allah, barakallahu fi ya shi.
Jazakumullahu khairan.
Masha Amin, amin, zai shi.
Masha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, suna Barista Ibrahim Shehu Ilimin Tijjani.
To masha Allah, ahlan.
Ina kira daga Abuja.
To masha Allah, barista.
Malam, ina ma fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara ilimi mai albarka, Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Wato ka san abin da yake faruwa ga wannan wahabiyawa.
Na'am.
Malaman su sukan hana su sauraron irin wannan karatukan.
Subhanallah.
Shi yasa da haga da wahala su gane gaskiya.
Subhanallah.
Eh, malaman su ne suke ja musu kunne kan cewa su ne ma saurara mutanen yan bid'a ne, za su bar da su, za su yi musu wa za su wato yasa kasance wani abun sai wahala ga sun gane gaskiya irin wannan abubuwan ba sa sauraro wani lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To Ubangiji Allah mai Allah, Ubangiji Allah ya shirye da su, ya shirye mu baki dai, Ubangiji Allah ya sa mu gane gaskiya.
Allahumma amin ya rabbi.
To malam, Ubangiji Allah ya kara ma lafiya, Allah ya kare ka.
Girma annabi, barista mu.
Na gode, na gode, na gode malam, na gode.
Masha Allah.
Okay, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan dan uwa ba ma jin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan yan uwa ba ma jin kiransa dai. To ala ayyi halin, abinda muke faɗa dai, wanda shine kullum muke kai, shine yan uwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai.
Na'am, muna jin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ko ka ƙara bugowa daga baya, bari mu ɗauki wani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare daga Ivory Coast?
Daga Cote d'Ivoire ne. Ana lafiya malam?
Ina gajiya.
Ya lamura?
Madalla, na'am, akwai tambaya.
Ya yi tambaya, fata alheri da yanzu.
Mun gode mutanen Cote d'Ivoire, muna godiya, mun gode, jazakumullahu khairan. Insha Allah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Akramakallah, na wuni.
Almajiri, barka da barka da yini, ya himma?
Barka, barka.
Alhamdulillah.
Ina bugo ne ina gaisuwa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Karatun da Allah Ubangiji ya kara muku kwarin gwiwa.
Amin, saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Kana magana da Idris Yakubu Atiya daga nan jihar Ondo.
To masha Allah, ahlan ahlan sayyidi.
Masha Allah, gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, jazakumullahu khairan.
A huta lafiya.
Insha Allah, alhamdulillah.
A huta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sayyidi.
Barka dai.
Yawa sai ku barkan ku.
Ahlan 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 sayyidi, barkan ku, sannun ku.
Sanin ku da ƙoƙari kuma. Yawa, sanin ku da ƙoƙari kuma muna amfana sosai da wannan jihadin da kuke kuna yada abu.
Alhamdulillah, Allah ya karɓa.
Wallahi muna amfanuwa sosai.
Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa,
Amin, amin.
Allah ya karɓa.
Kuma ai sai da wayanda suke zagi a comment, saboda akwai mutane da dama saboda suna son a daina abun ne, kuma da Allah kara saurare su, a ci gaba.
Inda zagi ana biyan ta masu zagi kan ai ba za a yi ba.
A sosai. Allah ya saka muku da alkhairi.
Dama shi wannan sunna ta hanyar annabawa haka yake ai. Manzo Allah ya ce mai sahirun majnunun kazzab, duka an gaya mai. To ba yadda za ka yi ka ɗauko hanyar manzo Allah kai ba ka yi expecting ba za a gaya maka haka ba.
Na subhanallah. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna gaida sauran shugabannin mu.
Amin. Mun gode, Allah ya karɓa, mun gode.
Allah ya kare karfafar ku, amin ya rabbi.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Za mu ɗauki kira ɗaya ko biyu sai mu tsaya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. To wannan kai kamar ana ta samun mistake kira a kai. To Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi alaihi salatu wassalam. Insha Allah za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu idan mun ɗauka na waɗannan da suke ta kira. Insha Allah sai mu tsaya haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maulana, barka da dare.
Barka da wannan lokaci, ahlan bikum.
Suna Ahmad Abubakar daga Kano, unguwar Fagge, zawiyar Maulana Shaɗan Almajiri.
Masha Masha radiyallahu anhu, masha Allah, ahlan bikum. Ahlan.
Wallahi Maulana, muna jin daɗin wannan karatu, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Amin.
Kuma wallahi sako yana isa inda ya dace ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
A koda yaushe muna yin fatan alkhairi, na jima ina so in kira.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka.
Wallahi malam, ina ƙaunar ka sosai wallahi malam, kuma duk lokacin da ake karatun nan ina kasancewa tare da kai, kuma ina amfana yadda ya kamata, kuma ina samun nutsuwa, ina ƙara samun soyayya.
Ahabbaka Allah. Ahabbaka Allah. Ahabbakum Allah, ahabbakum Allah, ahabbakum Allah. Jazakum.
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara ya mana, kuma muna addu'a sosai.
Amin, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bamba da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi
Ai mana ziyara a zawiya dan Allah. Masha Allah.
wasallam. Gode mana, fatan za a kwana lafiya.
Na gode. Insha Allah, alhamdulillah. Masha Allah. To wannan zai zamo mana insha Allah miskul khitami. Yan uwa za a yi haƙuri saboda yanayin lokaci. Dare ya ɗan ja. To Allah ya saka wanda da suka bi da alkhairi, wanda suka kira Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu dace. Kuma abin da muke faɗa shine ba wani abu ba ne ya jawo a yan uwanmu yan izala suke kallon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a mazaunin ba za a iya ganin annabi ba alaihi salatu wassalam. Abu ɗaya ne yake jawowa suke wannan inkarin.
Shine na farko kallon da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muddin zaka dinga zuwa cikin aƙidinka kana cewa mutum ne kaman kowa, ka gaya wa annabi haka, yana laifi, bai san me ake ciki ba, yana kaza, duk wani kaskanci kana danganta masa. To ba yanda za a yi zuciyarka da ta riga ta ginu da waɗannan abubuwan, mutum kaman kowa, yana fitsari a tsaye, astaghfirullah tubu ilayhi, iyayensa suna wuta, yana laifi, yana aikata laifuffuka, yana kaza, irin waɗannan ba yanda za a yi. Ku lura da kyau, wannan shine ciwon su. Ba yanda za a yi ka kalli manzon Allah ka yadda za a iya ganin sa bayan ya rasu, saboda falalar da gashi ƙararama abinda kusan malamai suka ijma'i akai, kai kakan kawo ka faɗa dan ka soke shi. To kaga wanda kake mai irin wannan kallon, kallon idarin da kuka sa manzon Allah a ciki, mutum kaman kowa, wallahi ran da baka cira annabi cikin wannan idarin mutum kaman kowa ba, ka yadda mutum ne amma ba kaman kowa ba alayhi salatu wassalam, in baka cira annabi daga cikin wannan idarin ba, to billahi allazi la ilaha illa ba ran da zaka bar kallon manzon Allah, ba ran da zaka gamsu ana ganin manzon Allah. Saboda dama me kana kallon sa kaman ka, kuma kai ka yi wa kanka hukunci cewa in ka mutu ba za a ganka ba, ba za a ganka ba. Da haka za ka gami sai ka ga hukuncin da kai wa kanka shi kai wa annabi, saboda already ka hukunta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi kaman ka yake ba kowa ba ne. A bai ga Allah ba annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne kaman kowa, yana laifi, yana kaza. To in kana yi wa manzo Allah irin wannan kallon, dole ka yadda, dole ka ce ba za a gan shi ba. Amma ka yadda mutum ne Abdullahi wa rasuluhu, ka danganta masa wannan falalolin, ka ga kana zuciyarka tana hararo maka cewa mutum ne amma ba iri na ba, daban yake. A nan zaka ga amsar ka ta fito kai tsaye cewa tanda ba iri na bane ƙwarai zai iya rasuwa a gan shi. Shine amsar. Wallahi ku lura, ku lura wa biyawa. Wannan shawara ce wanda ake ba mutum saboda kar ka je ka yi wa kanka asarar duniya da lahira. Wallahi wallahi tallahi wannan abin imanin ka ne kake kafce shi da gatari, malam zai rubza da kai ya kai ka jahannama. Hattara, ka lura da kyau, kar ka dinga inkari ba gaira ba dalili, ga inkari ba gaira ba dalili, bayan Allah inkari. Ni ban gani ba, baka kawo ba kanka hukunci, baka gani ba, kalas, shikenan. Amma bayan Allah da suka zo sun ce sun gani, suna da kuma hadisi, to baka da hujjan da zaka fito ka ce musu ƙarya suke yi. Sai dai in ba Allah kake nufa ba, ba gaskiya kake so ba. Ba a ganin wanda ya mutu ga ayoyi, ba a ganin wanda ya mutu ga hadisai, ba a ganin wanda ya mutu ga maganar Ibn Taymiyyah. Ku lura a duk wannan abin da na kawo, a maganganun da na kawo, ban kawo maganar malami da ya ce yana ganin annabi ko ɗaya ba. Maganan suna nan, malamai sama da 200, 200, sama da 200 da littattafai suna nan. Akwai littafi sukutan mujalladi guda da nake da shi, yana nan cikin library, Mu'jam Marra an Rasul sallallahu alaihi wasallam fin nawmi wal yaqza, mu'jam kamus na waɗanda suka ga annabi a fili da wanda suka gan shi a cikin bacci. Abubuwa malamai sun daddale shi, sun yi rubutu. To kai dan baka gani karka ce ba a gani. Sai ya zamana kamar na ma'arri ne ko wani yake ce masa bai yadda da tashin kiyama ba, ce masa shi bai yadda akwai tashin kiyama ba, ya ce shi kan ya yadda akwai tashin kiyama. Ya ce saboda a hali biyun duk yana wanda ya yadda da akwai tashin kiyama yana da riba a hali biyu. In ya mutu ya je ya tarar ba yi tashin kiyama ba, bai ragu da komai ba, dan ya yadda akwai tashin kiyama. Sai ya mutu ya je ya tarar babu, ba matsala. Haka in ya mutu kuma ya je ya tarar akwai, dama ya yadda, kaga nan ma ba matsala. Amma fa wanda ya ce ba tashin kiyama, in ya mutu hali ɗaya ne yake da chance, kuma shi ma halin yana da rauni. In ya mutu ya je tarar ba tashin kiyama, nan ne ya kuɓuta. Amma ya ƙi yadda, sai ya mutu ya je tarar akwai, kaga yana cikin matsala. Ba a ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ya gani annabi sai ya zama Allah. Annabi bai zama Allah ba, yana nan a mazauninsa na Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana nan a mazauninsa na shugaban bayan Allah. Eh, yana nan a mazauninsa na shugaban bayan Allah. Ka yadda akwai, ka je lahira ka tarar, shikenan zaka ga lafiya kalawun Allah. Yadda watakila yardanka akwai din, sai Allah ya nuna maka, ka cire girman kai. A ba a gani, sai Allah ya ce to shikenan, a duniya ba za ka gan shi ba, lahiran ma ba za ka gan shi ba, sai a haramta maka. In tabe akwai hatsari. Abinda rashin wato yardan ka din ba zai cutar da kai da komai ba, da me zai cutar da kai? Amma rashin yardan, tunda har wasu sun gani, in ka ki yadda ya zama kuma ya tabbata ana ganin, kaga kai zaka cutu. Amma in ka yadda din, koda baka gani ba, alal ka sassauta wa kanka girman kai. Haka ake yi.
Ba kawai a dinga ɗaukan son zuciya ana tafiya da shi ba. Kuma wallahi ku gaskata ni wahabiyawa, in dai zaka ci gaba da kallon manzon Allah mai laifi, mai aikata laifi, annabi yana laifi a wajenka, annabi mutum ne kaman kowa. Iyayen manzon Allah suna guri kaza ba aljanna ba. Duk wani girma da aka gaya wa manzon Allah ka shimfiɗe ka sara kafan wannan girman, ba ran da zaka yadda za a ga annabi, saboda dama ka mai da manzon Allah common a cikin mutane. Shi kuma ganin manzon Allah in ka jance mutum ya gani, to sai da ya itikadin annabi yana da wani girman da ya shige misali, sannan sai Allah ya haskaka kirjinsa ya gani. Haka ne abin yake tafiya. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wato ikhlasi da yaƙini mai ƙarfi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da waɗannan mutane da ba su gane ba. Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Wannan ba komai ba ne a cikin aikin Allah ka ga manzon Allah. Wallahi Allah ya fi ƙarfin ya haka. In dai zai ba annabi Isa ya rayar da matattu, wallahi Allah yana da ikon ya sa manzon Allah ya rasu a ga annabi Muhammadu. Wallahi Allah yana da iko, Allah yana da ikon haka tabaraka wa ta'ala. Kuma mu mun yadda Allah yana da wannan kudurar kuma zai iya yi, kuma ya ma yi, wasu sun gani. Mu ma muna roƙon arziki Allah ya sa mu gani albarkan annabi Muhammadu. Allah ya sa mu gan shi albarkan Shehu Tijjani. Allah ya sa mu ga annabi albarkan Shehu Ibrahim. Allah ya sa mu ga annabi albarkan sahabban annabi da sauran bayin Allah. Allah muna tawassuli, Allah ka sa mu ga annabi. Wanda yake inkari Allah ka shiryar da shi, in ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah ka haramta mai ganin a duniya da lahira. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.